Wa alaika salam.
Yawa, honorable, ina fatan dai an zo daidai yanzu.
Lahiya lau ne.
To, madalla. Kana ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki na yankin Tasawa, kuma waɗanda suke ta iya faɗi ka tashin kare talaka, kuma ga abin da majalisa ta kasance jiya, kuma mun yi irin bayananka. Me za ka ƙara ce ma talaka game da wannan?
Eh, na farko dai muna yi wa Allah godiya da kuma ya gwada mu wannan ranar kamar da muka sha ganin ranakun tsawon shekara 6. Dama shi zaman majalisa yana da rukuni kishi biyu, ga 'yan mouvance, ga 'yan opposition. Da Hausa ina ni ga masu rinjaye, ga masu adawa. To kamar yadda nake faɗi, wannan kalmar da aka sa aka ce adawa. Ita adawa tana nihin ƙiyayya ko da Hausa aka mata wata fasara. To mu ko ba masu ɗan adawa, ga masu sa hattara ga abin da ke wakana ga ƙasa, don idan ba mu to gwamnati da in za ta ba talaka abin da sai haka.
Na'am.
Ka shi bayanai na. Mun ce ba wai muna ƙyamar horon shi ba ne. Ɗa daidai na ƙwarai na yana ƙaunar uwarsa.
Ƙwarai.
Amma matsalar me ake fuskanta saboda makirci da ke ga turawan yamma, musamman ita uwar tamu faranshi. Cewar dai wannan 'yan tawayen duk faɗin Nijar kamar gwamnan jihar Tasawa ne. Da shi da jami'an tsaron shi da sarakin shi da masu garin, ai mun san bakin faɗin Tasawa.
Ƙwarai.
Masu tada kai bana aka tarbe su ba su kai yawan mutum 10,000 ba, duk inda a tattare su na faɗin Nijar gaba ɗaya. Muna da soji 30,000. Su dai ba gidan ƙasa ba ne suka shiga. In wani daji na yi kwardo sa an san inda suke, me ke sa ba iya kare su ba? Ita kuma wurin ta kawo manyan jirage da ita da Amurka suna nan a airport din, ina nihi hilin jirgin Yamai. Kuma duk saya suna tada su. Kai shin da Allah da Annabi, wane ne wa'anda ke tada kai ba nan akasari ba daga birni wanda suke shiga daji, mutanen karkara ne daji aka horar wa ba su drone wanda za a riƙa tashi suna kallon inda soja suke.
Ƙwarai.
Shin saniya yanzu ko maka ba ta kai mutum ba ta sai muka bindigar yaƙi ba. Duk inda ka sani yau kenan akwai munahucin turawa ta ina ne yanzu na in ka taho daga rogo tsarbe ka za a yi wurin boda duwan ya ƙwace maka, in kai race da injina da mai bika a ƙwace maka. To ta ina ne wannan makamin ke zuwa ba a san shi ba, ba a san masu kashi ba, suwa ke ba su shi.
Kenan wannan ne ya sa
Akwai tsaya, akwai ma'aikata ta kera bindigogi a Niger?
Babu.
Akwai ta a Najeriya?
Babu.
Miye ne aka kawo? Kenan son zuciya na shugabanninmu su ne suke so su hallaka kasa ko dan su dawoma bisa kan karagan mulki. Mu abin da ke yaunin mu ba muna yi ba ne don mu cutar mu wani ko mu ɓata sunan wani. Muna yi da cewar rana gobe Allah zai tambaye mu da cewar mu fa wakilan talaka ne. Ita majalisa ita Allah ɗora ma yaunin komi ana talaka. Kuma ita take tutiyar ta talaka suka kai mu nan. To in ko talakan Nijar na faɗi cikin kishi 1000 ba 100 ba, ba ka samun mutum 50 mai son sojan horon shi. In ka ga mai son zaman sojin horon shi, to na tare da wato siyasa ce ta yaƙin ka. Mai gidana na son abu, in bi abin da yake so, mai ba dan son zuciyar shi ba. Tunda ai ko sakare aka sa an wannan yaƙin da ake akwai hannun ƙasashen duniya cikin shi. Kuma sun zo sun yi dokoki wanda suka ɗauki shugabanninmu kamar dabbobi, wanda su in suka yi laihin yaƙi ba a kai su a kotun, kuma a ɗauki shugabanninmu da manyan sojamu. Yanzu wata ƙungiya ce ta mai fafutuka mai kare haƙƙin ɗan adam ta duniya wadda ta taɓa ciya wa'annan 'yan ta'addan masu zuwa toye ƙauya da lakunna a kai su a kotun duniya a hukunta su? Amma yau in gwamnati ta ɗauki mataki sai a je a ce a kai kotu, ka yi laihin yaƙi, ka kashe mutane. To kaga duk wani ababen da turawa suka tsara, su suka kirkira ƙungiyar don saboda su sun mance da Allah, sun dogaro da turawa, su ne cin su ne shan su ba Allah ba. Wata kariya ce abin aikin banza ce a kai shugaban ƙasa, kai ma ka gani ga yanar gizo ya je Turkiya ya kuma na kiɗin jirage na yaƙi da motocin yaƙi na silke. Yo kuma in an so nan kayan yaƙin ta wace hanya ce kuma za ta kawo sojan horon shi tsare mu?
Na'am.
Ina da buƙata ni shugaban ƙasa ne ku je ku hora mana yaƙin zamani. Eh?
Misali muka ce musu hin Afghanistan nan tun lokacin da aka ce Osama ya sa an kai hari Amerika, suka shiga da hitar wasu daga Afghanistan ba su kai kwana 10 Taliban ta kare. Yau dumi suke zaman shekarun suke ba su kare da Taliban ba.
Gaskiya.
An wasu ta'addanci da zuwan su Iraki da suka yi mi suka yi ba su kare da ta'addanci ba. Zuwan su Libya wa haba kai ma hankali ya riƙa ɗauka shine muka ce ba wai zuwan tura ba ne. Yanzu mu ce duk total ta bar Nijar, yanzu wani ɗan Nijar ta duk horon shi ta yanke huɗa da Nijar. Ɗan Nijar nawa ke horon shi? A'a, ci da ceto ake gudu. Ko ko dama ana yin shi. Kyamar da ɗan Nijar ke mahoran shi ita ce cewar ita horon shin nan shekara da shekaru take da irin kamfuna irin su Somaïr, irin su Cominak, irin su Sonichar, wanda ci gaba ta kama 'yan Nijar da hutan da Iranian kiɗin da suke da central na huta wanda suke rayuwa da shi. Mu ga mu ba mu da hanyar kirki, ita kanta inda ake tono Iranian kiɗin daga garin Tawa har zuwa Arlit baka da kwancin hankali in ka hau. Hanyar da ake kawo shi a kai shi bakin a kai shi Benin a sa shi jirgi a kai hanyar da ake kaiwa. Kaga kenan shi da ake gani in dai da gaske sun zo kama mu, in dai da gaske tare muke da su, to wannan yaƙi nawa suke kare a cikin wata guda. Ba cikin in sun so tada ta yau da nake ma zance ranar Asabar da sahe zuwa ƙarfe 2 suna ƙara duk abin da ke cikin Sahara nan kowane iri ne. Ɗaya kenan abin tsoro sun zo ceto Mali. Suka zo suka raba Mali biyu, ɗan Mali bai sai zo ce nan Mali ce ba. Kuma sojin Mali ba a isa a bar shi huce can ba. Ceto ne, to ka rubuta ka aje in gema ɗan wanka kama da huta to shafa mana ka ruwa. Kuma
dan haka kenan kuma kuna shakku yadda ta kasance Mali ta faru a nan Nijar kenan.
Shakku ko yanzu ba wannan kin ɗin akwai inda police bai sai tambayi wata kabila ba kart. Ko yanzu ko akwai 'yan gata akwai wanda ba 'yan gata ba.
Na'am.
To in suka yi ƙarfi ko ina za a?
Akwai matsala.
Yawwa, ɗaya kenan. Na biyu, in tabbatar muka da cewar shi nasara in aljani aka ce ya kama ka to kai nemi malamai su raba ka da shi. Gudda da shi in ya zauna ga jikin naka ma aminin ka ne, to lalle zai cutar maka gobe, ko ya hana ka addinin ka, ko ya hana ka sallah, ko hana ka da iyalinka, ko ya sayar da kai, a raba ku. To shine in na ma tarihi shi ai dan an ba mu mintuttuka kaɗan wa ka Hissène Habré a Chad, su suka kawo shi Faransai, kuma su suka kore shi da rana suka kawo Debi. Yanzu kai in hankalinka na ɗauka lokacin da aka ce an kasa Debi shekaran jiya shekara guda, ‘'yan tawan da suka zo suka kashe shugaban ƙasa mayaƙi irin wannan, in har da gaske ne ‘'yan tawan suka kashe shi, da yau in jama'a hannunsu take. Daga da aka kashe zuwa yau an ƙara yaƙi. Saboda ya ɗauko hanyoyi wanda ba su ba, su ma da suka su kwaɗo ke kiro ruwa kuma ruwa ya ci shi. Kwaɗo ke kiro ruwa kuma ruwa ya ci kwaɗan.
Na'am.
To ita ce, su suka yi gwamnatin Zaire Mobutu, su suka kore Mobutu, su suka yi Blaise Compaoré kuma su suka kori Blaise. Su suka yi Kadafi ya kashe wancan shugaban na farko kuma su suka kori Kadafi. Kenan duk wanda ke murna ya kasu in Allah da yan tere ne suke ma ko yau kasuwa ce ciniki ne in na je garkuwa ana saida mana abu $100. Gobe in Adam na Zamzam ya ce zai saida min $70 wurin Adam zani.
Na'am.
Wannan ai sun sani sai dai son zuciya da son zama bisa karagar mulki. Sai a mance da Allah dan a zo a yi mulkin mutane ba bisa ka'ida ba. Amma 'yan majalisar Nijar magana ta ta ƙarshe saboda ba su je dan talaka ba. Shi ko kundin tsarin mulki ya ce daga inda ka shiga majalisa babu zancen kai ɗan kaza ɗan kaza ne ka wakilci Nijar gaba ɗaya. Kenan da abin da zai ci kuma ba su ɗauka ba da sunan ra'ayin ƙasa tunda da referendum aka yi Nijar sai 'yan adawa wani abin sun ɗauki 99%. Duk ɗan Nijar da ka sani talaka in dubte ce ya yi dan talaka ƙarya yake kowane dubte ne ya yi dan ra'ayin shi ko dan ra'ayin mai gidan shi amma talakan Nijar da na ciki da na waje ba mai ra'ayin turawan horon shi. Kuma don haka mu kaga mu 31 muke ba mu abin da za mu yi ita maganar majalisa ba kokowa ba ce ba. Inda focus ne ko jido sai mu ce su hiddo na su ma muna da Soumana Sanda yana da santirnuwar muna da hama yana santirnuwar cikin mu ma akwai mai santirnuwar ba faɗa ba ne ko a ce ayi kwamba ko To tun da ko zaɓe ne ita majalisa ai zancen zaɓe ne. In sun kada ba da zami.
Kwarai. To ba yi honorable, mun gode.
To.